Maƙaryaci ne. Abin da ya ce maka an yi ba a yi ba. Daga yau kar wani ya kawo maka labari ka gaskata, sai ka bincika. To irin wannan an faɗa ce an zagi sahabi, ni na zaga ko Qur'ani aya ce aka ta?
Qur'ani ne ta zagi sahabi. Kaji, shi ba shi ya zagi sahabi, amma Qur'ani ne ya zage shi. Da haka tunda Qur'ani ya zagi sahabi, shi ma zai ci gaba da zagi. To bari ka ji abin da yake cewa.
Kuma yayi ko bai yi ba? Yayi. Kuma mai kyau ne abin nan? A'a, in ya zama abu ne mai kyau yayi, Allah ya soke shi kenan, Allah ya yi zalunci. Kuma ka faɗi gaskiya ce, na faɗi Qur'ani yadda ya sauka, na faɗi hadisi yadda annabi ya faɗa, ko an ɓoye sunan wani da ya cutar da ma'aiki, na bayyana sunan dan jama'a su sani. Wannan ba masoyin ma'aiki ba ne, ba masoyin ba ne, ya cuci musulunci. Daga baya daula ta faɗa hannu, suka siye malamai, aka canja zantuttuka.
To kafin ya ci gaba, wannan ayar da ya kawo, ya ce wannan sahabi ya kawo, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binabai ko, sai Allah ya ce fatabayyanu, ta saukan wannan sahabi da ya kawo. Ko shakka babu, da yawa malamai sun kawo bayani akan cewa wannan sahabi, kamar yadda na sha kawowa a wasu karatattuka nawa, Allah ya yi bayani ne kan ya sauka kan wani sahabi cewa in ja'akum fasiqun binabai, dan fasiki ya zo muku da labari, Allah ya ce fatabayyanu, ku bincike. Allah ya saukar da ayan ne saboda ya zama izina ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan da ya sauka kan sahabin, muna da aqidan cewa sahabban manzon Allah duka adalai ne, ina fata an gane. Sannan ba mu da aqidar cewa sahabban manzon Allah ma'asumai ne, suna yin daidai, suna yin wa, suna yin kuskure, amma alherin su ya fi kuskuren su wa. Shine abin da muke da shi akai. Ko da wannan sahabi ya yi kuskure, ya zo da abin da ba shi kenan ba, amma ganin manzon Allah ya ishe shi daraja. Kai wa ka gani ciki? Babu wanda ya gani. Sannan kalman fasikun yana da ma'anoni, domin kalmar alfasik malamai suna fassara shi da alkhariju an ta'atillahi, shine wanda ya dan sauka daga yi ma Allah biyayya, shine fasik. Ba wai fasiki da ke hangi, domin tana da ma'anoni da yawa. Jama'a, yana fata an gane. Kamar yadda Allah ya kawo wancan ayar da yake cewa, da ya kawo bayani akan Iblis, sai ya fa fasaka an amr rabbi. Lokacin da Allah ya ce mai Iblis ya yi sujuda, fa fasaka, sai fasikanci? A sai sauka daga umarnin ubangijinsa. In sauka daga umarni ne, sai mu ce ai ba ma wannan sahabi kadai ba, hatta Sayyidina Ali ba ma'asumi ba ne, shi ma akwai inda ya tuntube da yawa. Amma ba ma'anan mu ba ne mu kawo bayanai mu ce sahabi wani yayi kuskure sa, a'a, Allah ya ce mu nema musu gafara. Amma kana ji abin da yake faɗi kiri da mazu, ya kira sahabi ya ce fasiki ne, shi mumuni ne. Ko ganin manzon Allah ba kadamin daraja ba ne. Kai ka ganin kaman ganin manzon Allah, kana ganin kaman abu da yake da sauƙi, billahi lazi ya wuce tunanka, baka san waye manzon Allah ba ne. Da haka ganin manzon Allah ma yana daga cikin sharaɗin zama sahabi, domin yana daga cikin sharaɗin zama sahabi shine malkiyan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata alal islam. Shine ka'idar. Shine sahabi, shine wanda ya haɗu da manzon Allah, ya imani da manzon Allah, ya mutu kan musulunci. Wannan sahabin wanda ya rasa daga ciki? Amma ya kira shi ya ce mashi fasiki ne, shi kuma duke zaune a Kano shi mumuni ne. A gurguje za ku ji abin da ya faɗa wanda ke a ƙarshe.
Me aka taho da abin ya tantance ba.
To.
Alhamdulillah, kamar da na faɗa muku, ni ba dama wannan abu ban fito da niyyar wai zahiran nasara nake nema ta bayyana ba, domin na san wannan karatun ya yake. In nasarar ta samu ta zahiri, to wannan ake cewa ribar kafa ce, ba dan ta ne ba. A ni na fito ne yau gobe na mutu. Da masu kusa ganin duk sanda aka ban tsoro da kisa, ɗauri, farmaki, kaidi, sharri, suna, sai ku ga himma nake karawa. Kuma na gaya muku, a iya sani na, a rubuce-rubucen da na karanta, ban ga wanda ya tono rubudin wannan fituna ba irin yadda na tono, na sa mafirki na murɗata.
Da dama ai kai fitinan ne, dole ka tono fitina, ko kuwa? Eh, ko ba haka ba ne? Wannan magana da ya ɗauko cewa babu wanda ya tono fitinar da ya tono, wallahi akwai magabatansa sun wuce kuma sun fi shi iya shi, kuma ba labarinsu. Jama'a, an fahimta? To shi ma ku ba shi lokaci, za ku babu labarinsa, kuma za mu gaya mashi ya sani.
Na tona garwashinta ban gani ba, kuma sannan ban ga wanda ya tona ɗan kaɗan ɗin ma sannan ya kai ba.
Kuma bari in gaya muku wani abu, galibi yanzu mabiya asalin waɗanda suke yan ɗariƙa Ƙadiriya ko da yawa sun wase.
Kun san yanzu wayan da suke magoya bayan shi sababbi ne, sai illa kalilan, da yawa sun watse. Mabiya Abdul Jabbar na yanzu shine daga 'yan Shi'a sai yan alakatu, kuma za a ga har karatun shi suke ɗauka suke yaɗawa a shafukansu. A gurguje, akwai abin da nake so ya faɗa a bayaninsa wanda za mu yi a gurguje, sai ku ji mu yi.
Shine ɗaliban me zaton zai kashe wannan wutar da kaidin bakinsa ko dabarunsa ko muguntarsa ko wayansa ko kuɗinsa ko makaminsa ko dabarunsa ko yawansa ko wani irin komai yake gadara da shi, ya makara. Ballantana kuma alhamdulillah, ga dukkan alamu ma lokaci ne na a ganar da jama'a ya zo. To ni da zaman jiran ma, ni mutuwan nake jira, amma ga shi karamar karraru ya ce ba kashe ka za a yi ba, kai mun kare ka da kariyanmu. Ni jiran kisan nake, amma ga shi ko jiya jiya gamar da azahar ne waye gari, ban san maganar ba, ba a yi ta da ni ba, ban zaci za a yi ta ba. Kamin la'asar mota shimfiɗe iya tana hannuna da takardunta da komai. Ce wannan tana na ta Saidi Alici, ta Saidi Alici. Ya ce kuma da izinin Allah ina nan da tana na faɗi a kusa. Don me?
Za ku ji magana da ya faɗa a ƙarshe, shi nake so ku ji.
Ya ce su san akwai masoyansu. Masu tunanin ba a gane ka su san akwai masu gane ka. Masu ganin arhaka su san da matsala a taɓa ka. Wannan ka hauta ka tafi a cikin gari a gani a sani masoyan Imam Ali da suke gane saƙonka su suka fara nuna kansu. Mai tunanin kashe ka kiyashi ya kashe, to ya ba hankali. Wallahi ka ga ranka ɗaya a bakin dukkan malamai yake duka. Wanda duk suka yi kaɗa wani abu ya taɓa ranka, wallahi duk malaman nan sai sun ji ka gaba ɗayansu, ba wanda zai sha ruwa bayan ka.
To kun ji abin da ya faru. Duk ran da aka kashe, aka waye gari an kashe Abdul Jabbar, duk malaman Najeriya sai an kashe su, duk malaman nan sai an bi an kashe su. To muna jira, an fahimta? Muna jira. Ba wanda ai mu aqidar mu ta su bar ku ji wannan mai faɗin wannan maganar ne shi ya faɗi wannan maganar. A ƙarshe za ku ji abin da ya faɗa. Ku tsaya ku yi haƙuri a gurguje saboda lokaci. Ya faɗa yanzu, bari ku ji abin da yake faɗi a nan wajen. Bai wuce saƙon ba nake gani bayanan nashi.
Me ƙarfafa matasa? Matasa sun koma sun duba maganganun da na
A ana gaba shi ba ne nan ko?
Sun ga haka suke, sun tafi.
A ina gaba shi ba ne. Na gaba shi ba ne wannan. Za ku ji inda yake cewa duk wanda ya zo ga library, duk wanda ya zo wannan wajen za su kwantar da shi su yanka shi. Kun ji bayanan da ya ko? Kuma ba manufanmu ba ne ba riƙa cin gyaran mutane, amma za ku gane cewa wanda ma bai iya karanta Qur'ani ba ma daidai, mu ma muna yin kuskure, amma wanda bai iya karanta Qur'ani daidai ba zai ci gyaran mu.
Aka ce ƙarya ne. To ha antum jadaltum an ayati faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati aw man yakunu alayhim.
Ka duba yadda yake karanta Qur'ani. Mu ba mu ce ba ma kuskure, muna yi, amma muna zakulo irin wannan saboda mabiyansa su san cewa ga abubuwan da yake tafkawa. Ha antum jadaltum, haka aya take. Barka ji da kyau. Ha antum.
Aka ce ƙarya ne. To ha antum jadaltum.
Ha antum. To ɗaliban shi su ji ha antum ha'ula'i jadaltum anhum.
Ayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati aw man yakunu alaihim shahida.
Wakila ne ba shahida ba. Jama'a kun fahimta? Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim shay wakila. Sai ce shahida. To amma abubuwan da kuna kallo dai a gurguje dai, wannan dai sako dai kun ji dai cewa ya faɗi wa'annan maganganun, kuma ya ce duk wanda aka duk ran da aka waye gari ba ransa, to a bakin ran malaman Najeriya ne baki ɗaya. To malaman Najeriya kun ji, sai ku kwana da shirin cewa akwai sabuwar Boko Haram za ta kunno kai. An fahimta? Akwai sabuwar Boko Haram tana nan kunno kai, ya rage ma gwamnati ta ɗau mataki, tunda irin wa'annan maganganu suna fito a bakinsa. To da ran da aka waye gari ko kidnapping nashi aka yi, to kila a zo a farma malaman Kano, ba su ba su gani ba. Kuma duk wanda ya ce mu 'yan ta'adda ne, nuna mana ta'addancin da muka yi ƙwaya ɗaya.
Shi kuma sai mu nuna mashi ta'addan shi bila adadin. Naga wasu na yi wannan maganar sai su ce ai ga Muhammad Yusuf ɗalibin Malam Jafar ne, sai mu ce ƙarya ne. Muhammad Yusuf asalin shi ɗalibin Zakzaky ne, dan Shi'a ne. Da haka idan za a zargi ta'addancin Muhammad Yusuf, a zargi Zakzaky ba Ahlus Sunna ba, domin babu ɗaliban Ahlus Sunna ƙwaya ɗaya da ya miƙe ya zama ɗan ta'adda. Ina fata an gane. Sai dai in dama can ɗan ta'addan ne ya shigan Ahlus Sunna domin ya ɓata sunna. Wannan kawai shine. Haka wannan saƙon ya gani, bayanin da ya zo yana magana a kai cewa kaza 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 kaza, ba wanda ya isa ya tauna shi, an ba shi ansa, an ba shi ansa, ya rage ma wanda ya ga dama. Inna hadainakum sabila imma shakiran wa imma min. Wannan yana daga cikin amsoshin da za mu ba su kan wannan bayanan, kuma sauran ma suna nan tafi. Akwai Malam Nuruddin yana Kaduna, za mu tattara bayanan nasa wata rana in Allah da za mu mashi zama ɗaya mu tattake duk maganganunsa. Amma wasu maganganun na ya daddatse su saboda ba lokaci, wanda kawo su wanda ya kamata in bashi ansa akai, wanda ya yi ƙarere ya ce kamar Umar bin Sa'ad akwai ruwayarsa a cikin Bukhari, kuma aka ce suka ne, muka ce babu, in kuma akwai ya kawo, kuma bai kawo ba har yau. Wanda suke ta hayaniya nan tunda bai kawo ba su taimaka su kawo mishi. Wannan shine bayanin kawai da za a yi. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi mu da ku, Allah ya yafe mana abinda muka yi kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.